Babu wata aƙida da ta fito da girman Allah kamar aƙidar musulunci. Babu wata aƙida da ta nuna alaƙar Ubangiji, bawa da Ubangijinsa, zamantakewar da suke yi kamar irin aƙidar musulunci. Duk wata aƙida sai ka ga abubuwan ban dariya a ciki, da abubuwan ban takaici, da abubuwan mamaki. Cewa ɗan adam da Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi kwanya, ya sa masa ji da gani, kuma hankalinsa ya ruso ya ruguzo ya dawo yana bautar wasu ƙananan dabbobi da yake kamawa da hannunsa, ko yana bautar wasu ƙwanƙwamai ko wasu aljanu wanda su ma halitta ne kamar shi. To shi yasa yake cewa tsayawa ka dubi mahasinul Islam ta fuskar aqida, to haka nan in ka zo ta fuskar ibada, akhlaq, ta fuskar ibada ma, ka zo ta fuskar ibada, duk wani abu da Allah da musulunci ya tsara na ibada sai ka gan shi akwai nutsuwa a cikinsa, sai ka samu a cikinsa akwai alamu na girmama Allah a cikinsa, sai ka samu a cikinsa akwai tsari, ba ta ci barkatai ba. Shi yasa za ka ga duk ibadar da ba Allah da manzansa ne suka zo da ita ba, to sai ka same ta cikin matsala, sai ka same ta cikin matsala, saboda alama ce ba tsarin Allah ba ne. Ka duba tun da Allah ya farlanta sallah, ya ce musulmi su riƙa sallah, tun daga wancan lokacin har kawo yanzu musulmi sallah su iri ɗaya, guda biyar ɗin nan ba wanda ya maida ta shida, ba wanda ya kai ta 10, ba wanda ya kai ta 11. Azahar, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha, haka suke, ba ƙari ba rage. Raka'o'insu suna nan tun lokacin da aka farlanta, yadda kuma ake kowace raka'a tsayuwa, ruku'u, sujjada, tsayuwa, ruku'u, sujjada, zama, haka ne, ba su canza ba, saboda tsarin Allah ne, tsarin Allah ne. Amma je ka ɗauki kowace ibada ta bida'a, ka je ka koma, za ka kowa da yadda yake yin tashi, kowa da yadda yake yin tashi, kuma duk shekara sai an mata kwaskwarima. Yanzu sallar juma'a da sallar idi salloli ne guda biyu da suke maimaituwa, wannan ta maimaitu duk sati, sallar idi ta maimaitu duk shekara, amma yadda duk ake yin ta haka ake yin ta ko ina ka je duk duniya. Kuma idin nan yana nan a ranarsa, ba a karkasuwa a yi ta idi, wannan idi a yi wata ɗaya ana idi, babu. Akan samu saɓani na ganin wata, wannan kuma tantance ranar ne kawai, amma ba za ta yiwu ba wanda ya ce ranar idi ne amma shi sai jibi sai gata zai yi nashi. Haka nan juma'a, duk duniya juma'a kowa ɗaya ke yi, ba wanda ya maida ta biyu, wanda ba ta uku, saboda bai saboda daga Allah take. Sannan a sa liman, mamu suna baya suna yin abin da yake yi, ba wata rigimar da ta taɓa tashi a cikin liman ɗaya ya yi kaɗan, ce ya kamata gaskiya a sallah a yi kowane sahu a masa liman. Ba a taɓa samun wannan ba, saboda tsarin Allah ne, saboda tsarin Allah ne. Amma ka je ka ɗauki kowace bida'a, ban cire maka wata bida'a ba, sai ka kowa da yadda yake tashi. Idan bida'a ce da ake rawa, sai ka kowa da irin rawarsa, ba ka rawa iri ɗaya ba, kowa da irin rawarsa, wani ya yi ta a zaune, wani ya yi ta a tsaye, wani ya yi ta yana ma zagaye, ko ba haka ba ne? Kuma kowanne cewa yake yin wannan ibada ce ke, ba wani suna ya bata ba, a'a, shi ce maka ita wannan ibadar da kai kai ta a zaune a gida a masallaci, ita ce yake yin ta a titi. To za ka samu cewa ibadu da Allah ya shar'anta, saboda me? Saboda suna da mai kula da su, shine Allah da manzansa. Da zarar ka zo da wani abu, to akwai doka tana nan ajiye a kansu. A kaza ba haka Allah ya ce a yi shi ba, haka Allah ya ce a yi su ba. Wannan tsarin shi da 'yan tatsina suke so su wargaza fa. Wannan tsarin shi da 'yan tatsina suke so su wargaza. Lokacin da suke yayin ganiyarsa a Pakistan, ai salloli kala-kala suka zama. Akwai masu yin uku, akwai masu yin huɗu, akwai masu yin biyar, akwai masu yin biyu. Duk kuma sun ce salatul Qur'an suke yi. Salatul Qur'an, sallar alqur'ani ne, ba hadisi. To.
To amma sun Alƙur'ani ya kasa haɗa su. Kowanne akwai yadda yake yin sallarsa. Akwai littafin da na fitar kwanan nan, Alƙur'ani zalla. In ka koma za ka ga duk tarihin irin yadda suka yi ta kwamacala a ƙasar Pakistan tun tana tsohuwar ƙasar India har lokacin da ta rarrabu ta koma India da Pakistan, yadda suka yi ta ƙungiyoyi, kuma kowanne ya ce shi ɗan ƙur'ani ne zalla, ga kuma yadda za a yi kabbara, ga yadda za a yi kabbarar harama, ga yadda za a yi, ga surorin da aka yadda ka karanta, ga waye, ga waye, ga waye. Kaga kar koma littafin za ka ga shiriritar da na yanzu suke yi da can an yi ta yan shekarun baya can, har Allah ya kawo ruguje wasu, tunda dama wannan abu ba zai dore fa. Amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Kun fa a banza da za ta tafi, abin da zai amfani mutane shi zai amfani su. Saboda haka sallar nan tunda ake yin ta, yasa ko su a can akwai masu yin biyar ɗin, irin yadda namu 'yan tatsinan suke biyar, 'yan tatsinan zan ce Katsina ko ina, amma mu 'yan tatsinan Kano ba biyar suke yi ba. Akwai wanda ma sun daina yin sallar, eh, wanda sun daina yin sallar. Saboda haka duk wani abu na ibada za ka samu akwai nutsuwa, akwai girmama Allah a ciki, akwai tsari, akwai tsari, ba ta ci barkatai. Za a gaya maka ga adadinsa, ga kaifiyarsa, ga hai'arsa, ga lokacinsa. Duk wani abu da aka samu za a ce maka ga adadinsa, ga kaifiyarsa, ga tsarinsa, ga lokacinsa. Ka duba komai, azumi, sallah, azumi, zakka, hajji. Yan alqur'aniyuna kamar irin su da Ahmad Subhi Mansur, su suna ganin hajji alqur'ani bai ce wasu watanni guda uku ba, ko kuma ma in ya ce watanni guda uku ai bai bayyana su ba. Alhajju ashhurun ma'lumat. Sai alqur'ani bai ce Shawwal, Dhulhijja, Dhulqa'da, Dhulhijja ba. Alqur'ani bai faɗi waɗannan ba. Annabi shi ne ya faɗa, shi ya tantance sanda aka yi hajji. Tunda ba hadisi, to kaga dan ba qur'ani na ƙarya ban san inda zai samu watannin ba. Alqur'ani bai faɗi. To sai wasu suka ce hajji kamata ta koma cikin watanni masu alfarma, minha arba'atun hurum, watanni huɗu masu alfarma da Allah ya ce, watanni 12, inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum. A cikin su akwai guda huɗu masu alfarma. To guda huɗu masu alfarma din a ciki za a yi hajji. To amma su waɗanne ne huɗu masu alfarma? Shi ba alqur'ani bai faɗe su ba, annabi shi ya faɗa, annabi shi ya faɗa. To wasu suka ce sun yarda da hadisin a nan da tusa ta ƙurewa godari, suka ce to amma shi Ahmad Mansur Subhi sai ce duka watannin kwanakin hajji ne, saboda haka in ka ga dama kai a Shawwal, in ka ga dama kai a Zulqa'da, in ka ga dama kai a Zulhijja, ka je kai hajjin ka dawo. Saboda Allah ya ce alhajju ashhurun, ba cewa yi wata ɗaya ba. Da ƙasar duk ayyukan hajji, manyan rukunan hajji ana yin su ne a cikin Zulhijja, kwanakin nan guda 10. To sai ce a wannan akwai takurawa, shi yasa ake mace mace, dan an riga an yi haɗu a lokaci ɗaya a ce duk za a yi abu kawai a rarraba, wasu zo a watan farko, wasu zo a wata na biyu. Kuma Saudiya ta yi jadwali, ƙasa na kaza na kaza su zo su yi hajjin su a Shawwal, ƙasa na kaza na kaza su yi hajjin su a Zulqa'da, ƙasa kaza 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 su hajjin su a Zulhijja. Mu dai Afirka abin mu a Zulhijja, abin mu na ƙarshen, mu ba ma san ya. Saboda haka sai suka shiga rudani. In ka karanta wannan littafin za ka ga irin aidiyoyi da ya ta kawowa, ya za a yi hajji, ya za a yi, saboda dole a shiga rudani. Ka ce ba ka san bayanin manzo Allah, kai za ka yi bayanin da kanka, to ba sai ka yi magani ba. In kai ɗan uwanka zai ce a shi bai yadda ba, tunda naka ne. Saboda haka in waɗancan suka yi, sai wanda ya ce shi bai yadda ba sallar, in wanda ya ce, sai wanda ya ce shi bai yadda da sallar sa ta Qur'ani ba, saboda sun ƙi yarda da bayanin wanda aka ce bayanin, su za su yi wa kansu bayanin da kansu. Ka itar da wannan aƙida. To saboda haka a nan yake gaya maka cewa in ka duba ta fuskar aƙida, ka duba ta fuskar ibada, haka nan ka duba ta fuskar akhlaq, ko mu ce mu'amalat kafin mu zo akhlaq, mu'amalat, mu'amaloli, wanda ya shafi cinikayya, wanda ya shafi alkawurra, yarjejeniya, kyauta, abin da ya shafi aure, Abin da ya shafi harkar gado da waye da waye, duk ka duba ka ga irin kunshin da musulunci ya zo da shi na tsare-tsare. In ɗan adam ya tsaya akan su, to ba wani rikici da za a samu. Yanzu ka ga ana rikici akan harkar ciniki, saye da sayarwa, in ka bibi cinikin sai ga an saki layi, an kulla shi ba yadda musulunci ce. To daga ƙarshe sai a je a haɗu da wata matsala. Shi yasa musulunci ya zo da bayanin wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, an halatta ciniki, an haramta riba. Annabi kuma ya bayanin cinikin da ya halatta da wanda bai halatta ba. Shi ma wannan ɗan alƙur'ani zalla sai dai ya kawo da kansa. Al-buyu'ul muharrama Allah ya haramta da suna da cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ciniki na kaza, ciniki bai'ul gharami, bai'ul najshi, bai'u wane ne, duk suna nan al-buyu'ul muharrama a cikin sunna. Ba yadda da ciniki iri kaza ba, yadda da ciniki iri kaza ba. Kuma kowanne ka goma sai ka ga ko akwai jahala, ko akwai gharar, ko akwai khida ghabn a ciki. Kaga akwai ko jahala, wato an yi ciniki amma akwai wani abin da bai fito fili an san shi ba, ko mai sai ko mai sayarwa, to ba a karɓar abin nan. Ko cinikin da yake da garari, abin da aka yi cinikin a kansa zai yi ko zai iya yiwuwa, zai ƙin yiwuwa, sai an saida maka tsuntsu a sama ko an saida maka ruwa a cikin kifi a cikin ruwa, abin da ba a da tabbas zai samu ko ba zai samu ba. Ka sai da abin da ba naka ba, ka sai da abin da baka mallaka ba, ka sai da abin da ka mallaka bai shigo hannunka ba, da musulunci ce a'a ba a yi. Kana iya sai da abin da naka ne amma ba hannunka, in mai saya ce ba ni baka da abin da ka bashi, ka karɓi kuɗin ka kashe, kai tunaninka ai ka mallaki abin amma bai shigo hannu ba, ƙarshe yayi wata hanyar, ka zo gashi ka karɓi kuɗin mutum ka kashe. Musulunci tun farko ma ce irin wannan cinikin ka a yi shi, ka a yi cinikin da yake ɗauke da gabin da za ka cuci abokin cinikinka. Duk cinikin da aka kula cewa za ka iya cutarsa, musulunci ya hana. Kamar ka zo ka samu mutumin da yake cikin matsuwa, yana son ya sai da kayan saboda ya matsu, ka damfare shi. Abin ₦100,000 ka sai shi 10,000 ko 20,000, dan kaga ya matsu. To irin wannan cinikin musulunci bai yarda da shi ba. Shi ne suke cewa bai'ul mustarsil, ko cinikin da za a zare wa mutum ido, ko a yi blackmailing ɗinsa sai ya yi cinikin, ko a tona masa wani asiri, ko wanda duk bai yi ba. Saboda ka duk cinikin da yake da gabin musulunci ya hana, ya kawo khiyarul majlis, ya kawo khiyarul aib, ko ba duk annabi ya yi bayanin waɗannan. Albayyana bil khiyari ma lam yatafarraqa. Duk annabi ya bayanin wannan dan a fasa maka ma'anar wa ahallallahu al-bai'a harrama riba. Sa shaidu da yadda ake kafa shaida da mutum da ake karɓar shaida sa da waye da waye, duk musulunci zo da wannan tsarin. Shi yasa ƙasashen yamma da suka yi mulkin mallaka a ƙasashen Larabawa da suka saci abubuwa da yawa na fiqhul malikiyya da sauran mazahib, suka je suka mai da su dokoki, suka mai da su law, aka turance su. Amma kuma in ka bi usulin ɗin suna komawa zuwa ga littattafan musulmi. Sai na in kun ce za mu yi shari'a musulunci sai a zare muku ido, saboda in kun kai shari'a musulunci aka yi nasara, musulunci ne zai ɗaukaka, su kuma shi suke yaƙa. Sun kwashe wasu abubuwa masu kyau sun je suna, amma sun rufe cewa daga musulmi ne. Ko kuma in za ku ba za ku rufe ba, ai abin alfaharin ku ne. To sai a zare muku ido a ce in kuka yi za a sa muku takunkumi, za a karya muku tattalin arziki, za a yi waye waye waye. Su kuma shugabannin ku kwaɗayayyu, matsorata. To saboda haka yake cewa duk wani abu da musulunci ya zo da shi sai ka same shi kyakkyawa ne, mai kyau. Zamantakewar iyali, in ka dubi zamantakewar iyali aka tantance haƙƙin miji da haƙƙin mace da haƙƙin ‘'ya'ya da abin da za a yi wa yaro tun kafin ma a haife shi, da haƙoƙinsa da shayarwa da waye da waye, duk musulunci ya zo da wannan. Ba fa addinin da yake da wannan tsarin sai musulunci, babu shi, babu shi. Shi yasa duk wani addini sai ta faru. Ka taɓa jin Kirista ya ce za mu yi shari'ar Kiristoci? Ai ba wata shari'ar Kiristoci, sai dai shari'ar al'adarsu. Kowane Kirista da al'adarsa ta ƙasarsa, ta ƙabilarsa, ya yi shari'a da al'adarsa. Mu ne in aka zo ɓangaren musulmi to muna da shari'a da ta haɗa duk wani musulmi, kowace irin ƙabila ya fito da daga cikinta. To mala yake cewa duba da wannan kaɗai zai sa imaninka da Allah, imaninka da manzon Allah ya ƙaru. Ba kuma ta ba akwai maganar da muka karanta a baya Cewa duk wani abu da babu wani abu a musulunci da babu wani abu a musulunci da ya umarni da shi hankali zai ce ina ma ba yi umarni da kaza ba. Babu wani abu da musulunci zai hana hankali ya ce ina ma ba a hana kaza ba. Babu shi. Ka jero list ɗin duk wasu abubuwa da aka haramta, ba za ka taɓa cewa ina ma ba a haramta kaza ba. San zuciyarka za ya sa maka ina ma ba a haramta ka yi ba, amma in ka tuna za a yi maka sai ka ce gare da aka haramta da an yi min kaza. In kai za ka yi, wataƙila ka ji cewa ai da amma an haramta in yi mawa ne, amma in zai dawo kanka za ka yadda haramun haramun